أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya mana arzikin sake kasancewa wannan zaure mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu al'amuran da suka shafi ibada da kuma rayuwarmu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala, wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qirawan, wanda kuma yake akan mazhaba ta Imam Malik rahimahullah. Idan ba a manta ba, zamanmu da ya gabata, a ƙarshe-ƙarshen karatunmu mun ji yadda ya kamata mara lafiya ya yi sallah gwargwadon iyawarsa, ko daga tsaye, ko ya zauna, ko gefen jikin shi na dama ko hagu, ko rigingine. In ya iya samu ya alwala ya yi, in bai samu ba ya yi taimama. In bai samu wanda zai kawo mashi ƙasar taimama ba, aka ce ya yi da bangon da yake jingine, ma damar bangon na ƙasa ne ko na dutse ne, ma damar ba a shafe shi da siminti ko farar ƙasa ba. Insha Allahu yanzu kuma za mu shiga ko kuma za mu tashi inda shi kuma za mu ji ɓangaren matahi. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Malam yake cewa: wal musafiru ya'khudhu al-waqtu fi tini khadkhadin ko khadkhadin la yajidu aina yusalli falyanzul an dabatihi wa yusalli fihi qa'iman yumi'u bisujudi akhfada min ruku'ihi, wa in lam yaqdir an yanzil fihi salla ala dabatihi ila qiblatin. Malam yake cewa wal musafir, shi matafi, ya akhuzu hul waqtu, wanda lokaci ya kama mashi na sallah, fi tsinin, amma a cikin taɓo ne, a cikin laka ne, wato ita ce khadkhadin, wato taɓo ne na laka, akwai lema da ruwa. La yajidu aina yusalli, bai samu inda zai sauka ya sallah da zai sanya gaban shi na sujjada guda bakwai a ƙasa ba, wato da ƙawahuwan shi da gwiwoyin shi da hannuwan shi da kuma goshin shi, bai samu inda zai yi wannan ba. Sai aka ce falyanzil, to ya sauka, an dabati, daga bisa dabbar shi, wa yusalli fihi qa'iman, to sai yayi sallah a cikin taɓon amma a tsaye, yumi'u bi sujudi, yana mai ima'i wurin sujada. Ma'ana kaga zai yi ruku'u, zai ɗago daga ruku'u, amma wurin sujada ne sai ya ƙara yin ruku'u, shine akhfada min ruku'ihi, ya duƙa sosai fiye da yadda ya ruku'i a matsayin mai sujada. Fa in lam yaqdir an yanzila fihi, idan kuwa ma ya sauko a ciki ƙila zai kama mashi wurin ƙwabri, ko kuma ma a'a dai ƙazanta ce, najasa ce da sauransu, to aka ce salla ala dabati, sai sallah a bisa wannan dabba tashi, ila qiblatin, amma ya fuskantar da ita sai ta fuskanci alƙibla, sai ya sallar shi ta farilla a sama. Saboda me? Lalura akwai caɓo, laka da babu inda zai zauna ya sallah. Sai aka ce yayi daga tsaye, in ya ruku'u sujada shi sai ya nuni, amma ya duka sosai fiye da ruku'i. Wannan kenan. Aka ce idan ma hakan ba zai yiwu ba, to yayi sallah bisa dabbar shi, amma dabbar ta fuskanci alƙibla. Walil musafir an yatanaffala ala dabatihi fi safarihi haisu ma tawajjahat bihi. Kuma matafiyi ya samu yayi sallar nafila a bisa dabbar shi, kuma duk inda dabbar ta kalla ba komai. Amma lokacin da zai kabbara sallar, sai ya fuskantar da dabbar ta fuskanci alƙibla, sai ya kabbara sallah kawai, sai ya bugi dabbar shi ta ci gaba da tahiya, ko ma wace jiha ta kalla, wato ko yamma ne ko arewa ko kudu, sai ya ci gaba da tahiya. Amma aka ce in kana safaran taqassura fihi salatu, sai idan ya kasance tafiya ce wadda a iya yi mata ƙasarun sallah, wato doguwar tahiya ce wadda ta cika sharuɗɗan da za a iya yi ma ƙasar, wanda a karatu na wato can gaba insha Allah muka zo babin akwai ƙarin bayani da yawa ciki. Wal yutir ala dabatihi, ya samu kuma ya wutirin shi a bisa dabbar shi in sha'a, in ya so. Wala yusallil faridata wa in kana maridan, amma ba za a yi sallar farilla ba ko da mutum bai lahiya, ba zai sallar farilla a bisa dabba ba, in ba kamar wannan matsala da muka baro baya ba ta wannan taɓo da cakwalkwali da ya hana a sauko a yi sallah a ciki. Amma mutum ko bai da lafiya, aka ce ba zai yi ba.
Illa bil ardi, sai fa a bisa ƙasa. Amma da yake addinin Musulunci sai ya cewa illa an yakuna in nazala salla jalisan, sai fa idan ya kasance shi wannan mara lahiya ko da an sauko da shi ƙasa, daga dai zaune zai yi sallah, to wannan babu laifi, sai ya sallah bisa dabba shi kenan. Shine illa an yakuna in nazala sallah jalisa, in ya sauko ma dai sallah zai yi daga zaune, ima'in kuma yana mai imani, limaradihi, saboda rashin lahiyar shi. Sai aka ce fal yusalli ala dabati, to wannan babu matsalar laifi, sai ya sallah a bisa dabbar shi, ba'ada an tuqafa lahu, bayan an tsaida mashi ita dabba tana tsaye, wa yustaqbala bihal qiblatu, kuma za a fuskantar mashi da dabbar ta kalli alƙibla har ya gama sallar. Dabbai sai a sa ta kalli alƙibla kuma a riƙe mashi ita har sai ya gama sallar shi. Saboda me? Ko da an sauke shi dai bai iya tsayuwa, zaune za ya yi sallar nan, to bisa dabba sai ya yi sallah bisa dabba shi, su ci gaba da tafiyar shi. Wannan kenan. Ga wani sabon karatu. Wa man ra'afa ma'a imami kharaja fagasala dama summa bana ma lam yatakallama aw yamshi ala najasatin. Wanda yana cikin sallah yana bin liman sallah, sai haɓo ya zo mashi, haɓo shine ra'afa, sai haɓo ya zo mashi, aka ce kharaja, ya fita, fagasala dama, ya wanke jinin, summa bana, in ya dawo kuma sai ya gina daga sallar shi, ma lam yatakallam, ma damar dai da ya fita wanke jinin nan bai yi magana ba, aw yamshi ala najasatin, kun bai yi tafiya a bisa najasa ba. Me ake nufi da ginawa? Wato yana cikin sallah sai haɓo ya zo mashi, sai ya fita ya zo wajen masallaci, ya ɗauki buta ya wanke jinin, ya wanke jinin, jinin ya tsaya, sai ya dawo inda aka tsaya da sallah sai ya ci gaba. Waccan wadda ya fara ba lalacewa ta ba, bata yanke ba, hitowar shi da ya inda bai taya masa najasa ba kuma bai magana ba, har yanzu cikin sallah yake. Ya taho wanke jini ko ya taho wanke jini, to har yanzu cikin sallah yake. Da ya zo kawai sai ya bi liman, sai a ci gaba da sallah da shi. In ma da aka yi sa'a tsaye ya bar liman, ya dawo da liman tsaye bai gama karatu ba, da an samu ruku'u da shi an gama an sallama sallah, shi kenan, ba wani abin da zai karo. Saɓanin idan wata raka'a ta kubuce masa wadda zai rama kenan. Shine aka ce ya je ya wanke jinin, ya dawo ya gina bisa sallar da yake, ma da bai magana ba ko bai tafiya a bisa najasa ba. Amma sai aka ce wala yabni ala raka'atin lam tatimma bisajadataiha wal yulgiha wala yans wal yulgiha. Sai aka ce to amma ba zai gina ba akan raka'ar da ba a cika ta da shi ba, wato bata cika da sujadunta guda biyu ba, sai ya wurgi da ita. Misali, an zo an yi ruku'u da shi, an ɗago daga ruku'u, to lokacin ana ɗagowa daga ruku'u sai jinin ya zo masa, sai ya tafi ya wanko jini, da ya dawo sai tadda an yi sujuda ta ɗaya, an tafi ta biyu. To kaga a nan ɗaya sujada ɗaya ta kuce mashi, ko kuma ma har an yi sujadun guda biyu an miƙe tsaye, sujadun sun ƙwace mashi, to wannan raka'a baki ɗaya sai aka ce sai ya wurgi da ita. In aka gama aka sallame, sai ya kawo wannan raka'a guda ɗaya cikakka. Na'am, wala yansarifu lidamin khafifin, amma in jinin ɗan kaɗan ne, aka ce ba ma sai ya hita daga masallacin ba. Wal yabtilhu bi asabihi, kawai sai ya ɗan goge shi da hannun shi, illa an yasila aw yaqtura, sai fa idan ya kai yana ɗiga kuma yana zuba a jikin tufafinsa, to wannan ne sai ya fita domin ya je ya wanke. Malam ya ce wala yabni fil qayya, amma ba a gina sallah idan amai ya zo. Kana cikin sallah tare da liman sai amai ya zo maka, sai ka fita kawo amai, to wannan sallah da ka fara gina ita ta rushe. Yanzu in ka zo sai ka sake kabbara wata, ka bi abin da ya saura da liman, sai ka samu, ba kamar mai haɓo ba ne ba. Wala hadasin, haka kuma mai hadasi shi ma, mutum yana sallah tusa ta ƙwace mashi, in ya je ya sako alwala ya dawo, zai sake sabuwar sallah ne, waccan ta kuɓace, ko hitsari ko wani abu makamancin haka. Na'am. Wa man rafa'a ba'da salamil imami sallama wan sarafa, wanda kuma haɓo ya zo mashi bayan liman yana cewa assalamu alaikum warahmatullah ko assalamu alaikum, sai haɓo ya zo mashi, shi ma sai ya sallame, sai ya tashi ya sallar shi ta cika, babu wani abin da ake nema daga gare shi. Wa in ra'afa qabla salamihi in sarifa wa gasala dama summa raja'a fajalasa wa sallama. Yace wanda kuma haɓan ya zo mashi kafin liman ya sallama, an zauna ana zaman tahiya, ana jiran liman ya tahiya ya sallama, Sai haɓo ya zo mashi, sai ya tashi ya tafi ya wanko. Kafin ya dawo sai ya zo da an yi sallama. To yana dawowa sai ya zauna, shi ma sai ya sallama sallar shi, shikenan. Ko shine wa in ra'afa qabla salamihi, in haɓan ya zo mashi kafin liman ya yi sallama, in sarafa, sai ya tashi ya fita, wa gasala dam, sai ya wanke jini, summa raja'a, sai ya dawo, fa jalasa, ya zauna, fa sallama, sai ya sallame. Walin rafi'i an yabni fi manzilihi iza ya isa an yudrika baqiyata salatil imami illa fil juma'ati fala yabni illa fil jami'i. Sai aka ce haka kuma wanda ya haɓo ya samu ya gina sallar shi a cikin gida, idan ya sakankance cewa ba zai dawo ya samu ragowar sallah ba kafin ya dawo tare da limamin shi. Aka ce sai fa idan juma'a ce, wannan ba zai gina ta ba sai ya dawo cikin jama'a. Ma'ana abin da ake nufi, mutum yana cikin sallah sai haɓo ya zo mashi, sai ya fita ya shiga gidansa dan ya wanke, ga gidan ga masallacin. Da ya shiga gidan ya wanke, bayan ya wanke sai ya ga kafin ya sake zagayowa za a ida wannan sallar a sallame, kila ma har ya rasa wata raka'a ko wata aka kulla ba da shi ba. To sai aka ce ya samu daga nan cikin gidan nashi, in sauti na zo mashi, ya gina sallah tai. Idan aka ida, in ma bai rasa komai ba, to shikenan. In kuma akwai abin da ya rasa, sai tashi ya ciko shi. Ya samu yi. Sai aka ce amma banda sallar juma'a, ita ba zai gina ba sai dole a cikin jam'i, saboda ita dama sallar jam'i, sallar juma'a ta jam'i ce, ba a yin ta mutum shi kaɗai. To ita wannan in har ta kubuce masa, to sai dai a azahar. Na'am. Wa yaghsilu qalilad dami min ath-thawbi, ana wanke jini wanda ya zama kaɗan ne daga tufafi. Wala tu'adu salata, amma ba sai an sake sallah ba, illa min kasirihi, sai fa idan jinin yayi yawa. Wa qalilu kulli najasatin, kaɗan na kowace najasa, ko gairihi, idan ba jinin ba, wa kasiruha, ko kuma mai yawanta, sawa'un, duk ɗaya ne. Ko wa damul baragisi, da jini na kuɗan tsando, laisa alaihi gasluhu, to wannan ba sai an wanke shi ba, illa an ya tafahasha, sai fa idan ya watsu a jiki, to wannan sai a wanke shi. Me malam yake nufi da wannan karatun? Aka ce qalilud dami, jini ɗan kaɗan, minas saubi, na daga tufafi, ko wala tu'adu salata, ba a rama sallah. Mutum ya yi sallah ya gama, sai ya gane cewa a jikin tufafin nan nashi akwai wani ɗan jini, sai ya je ya wanke, ba sai ya rama sallah ba. Sai aka ce illa min kasirihi, sai fa idan ya yi yawa, ko sai fa idan jinin ya yi yawa. Shi mami a ada fil waqti, in dama kayi garsan shi, wanda yayi sallah da najasa a tufafinsa sai daga baya ya gani, to sai aka ce a ada fil waqti, mustahabbi ne ya rama. Aka ce wa qalilu kulli najasatin, kaɗan na kowace najasa, gairihi, wanda ba jini ba, wa kasiruha, da kuma mai yawanta, sawa'un, duk ɗaya ne. Shi ma idan ka yi sallah, bayan ka gama sallah sai ka ga wata najasa kaɗan ce ko mai yawa ce a jikin tufafinka, to shi ma a ada fil waqti, wannan duk ɗaya ne. Wa damul baragisi, shi kuma jini na kuɗan tsando, laisa alaihi ghusluhu, shi ba sai an wanke shi ba, illa an ya tafahasha, sai fa idan ya warwatsu a jikin tufafi a ko'ina. Insha Allah wannan shine kuma ƙarshen babin. Babi na gaba za mu ji shi ne akan sujada ta Alƙur'ani ga wanda yake sallah ko ga wanda yake karanta Alƙur'ani ma damar yana da alwala. Malam zai kawo mana ayoyi a cikin Alƙur'ani wanda in an zo wurin karanta su ne za a yi sujudu tilawa ɗin. Insha Allahu a karatunmu na gaba. Yanzu muna fatan abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan muka kuskure wurin karanta ko fassara ko ƙarin bayani ko tuntuɓen harshe, muna fatan Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya ba mu ikon yi da ikhlasi, Allah ya ba mu ikon amfanuwa da abin da muke ji, Allah ya sada mu cikin lada ta wanda ya iso mana da saƙon da waɗanda suka rubuta waɗannan littattafai.